Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkam da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Muna fatan dai kuna biye da mu kai tsaye a yau safiya ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kan shirin zai dora inda za mu shiga cikin sharhi kenan tare da babban bako Abdul Fatah.
To barkamu da dawowa, Fatima, daga hutun rabin lokaci. Kin san in mutum ya sha shayi in bai je geji ba, sai ka ji kana neman cash. In ka sha shayi kuma ina ruwanka da cash?
Kai kana ma da cash din siyan kayan shayi ma da Allah.
To a yau masu kallon mu, babban bako mu a yau a cikin shirin namu wanda yake ba bako ba ne a dukkanin shirye-shiryen mu a wannan gida, Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake masani ne akan harkokin tsaro da tattalin arziki, mai kuma shari'a kan al'amuran da kullum da kuma fashin baki, wanda shine zai mana sharhi akan kanun labaran da muka karanto muku wasu daga cikin su. Honorable, barka da shiga cikin shirin.
Barka Abdul Fatah.
Barka ka dai.
Fatima.
To alhamdulillahi, bari mu fara da babban labarin nan da ya nuna cewar wasu gwamnoni daga cikin gwamnonin Najeriya sun ziyarci shugaban kasa Muhammadu Buhari, inda suka kai musu kukansu dangane da cewar al'umma suna cikin wani hali dangane da batun wannan canjin kuɗi na rashin kuɗi da ake fama da shi da dai makamantansu, wanda shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ba su cewar su je su bashi nan da sati ɗaya zai kawo ƙarshen wannan matsala ɗin. Ya kake kallon wannan lamari a matsayin me suka je su? Saboda an yi wasu ababe da ya kamata a jiyo muryansu, an je an yi ababe da yawa da ya kamata a ce sun fito koma da Allah wadai ne su yi da abun, amma shiru kake ji. Amma kuma wannan abun anya ba ka ganin cewar akwai lauje cikin nadi a cikin lamarin nan, saboda abun shi ya shafe su kai tsaye da su da iyalansu?
Wannan gaskiya ne, akwai lauje cikin naɗi.
Na'am.
Dalili ko shine abubuwa da yawa sun faru a Najeriya ba mu ji su ba, kuma goya ma gwamnati baya ma suka yi akan azabatar da 'yan Najeriya da gwamnatin jam'iyyar APC da Muhammadu Buhari ta yi ma 'yan Najeriya cikin tsawon shekara 7. Mun jiyo su a lokaci daban-daban. Irin maganganun da suke faɗa ba magana ba ne da yake goyon bayan 'yan Najeriya, magana ne da biyan bukatansu ne. Misali, kamar yadda ka ce an yajin aikin malaman makaranta, malaman asibiti, kwadago da dai sauransu.
Karancin mai.
Karancin mai da
harkokin tsaro.
Harkokin tsaro, rashin wannan, babu abin da suka yi ba abin da suka taɓuka, amma illa kullum abin da ya shafe su a kan shi suke magana. Lokacin da aka ce babu man jirgin sama, mun jiyo su tsaf sun yi kuka, har tattaki suka yi suka zo har majalisa, sai da suka aka kira masu ruwa da tsaki a harkar sufurin sama.
harkan sufurin
Saboda me? Saboda tafiye-tafiyensu ya tsaya. So kullum a haka suke. Shi gwamnan Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, da ya fi kowa magana a cikinsu, ya manta cewa 'yan kwadago sun yajin aiki a Kaduna. Me yayi? Malaman wannan ma'aikatan wutar lantarki sun yajin aiki a Kaduna. Me yayi? Malaman makaranta sun yajin aiki a Kaduna. Me yayi? Duk ya manta. Yau biyan bukatansu ne. Shi yasa ni a maganan shi abinda na ji daɗi da 'yan Najeriya su kula da maganan shi, cewa yake shi a matsayin shi na gwamna, zaɓaɓɓen gwamna,
Na'am.
Kuma idan ana maganan dattijo, shi ma yanzu dattijo ne, so maganan kanshi yake, kamar yadda ɗan takarar shugaban ƙasan APC yake maganan kanshi yake. Lokaci na ne, ni ne zan zama shugaban ƙasa, ni Buhari zai yi handing over, ni zan mulki Najeriya, ni zan yi kaza. Duk shi ne, shi ne, shi ne. Su ma El-Rufa'i maganan da yake shi ne, shi ne, shi ne. To Alhaji, duk wurin da ka jingine 'yan Najeriya gefe guda ka fara magana kanka, ya kamata 'yan Najeriya su kula cewa ba kai ba shugaba ba ne, ba ka da ma alaman shugabanci a tare da kai, kuma ka gaza a shugabancin da kake bayarwa. Yanzu alal misali, duk barin maka gyara a cikin labaran da ka karanta. Ka ce wai gwamnonin Najeriya, ba gwamnonin Najeriya ba ne, gwamnonin jam'iyyar APC ne suka je wurin Buhari.
Na'am.
Babu na APGA, babu na Babu na PDP.
PDP.
Su ne 'yan tsuntsiya taron sharan iska, su suka haɗu suka je wurin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shi yasa ko sauraron su ma bai yi ba.
To amma ba ka gana an sun yi haka din saboda bukatan al'umma da suka ana ta shan wahala?
Wani bukatan al'umma? Dukkan su gwamnoni ne shekara 7, kuma duk tare aka zaɓe su da Buhari, tare aka rantsar da su. Ka gaya mini gwamnan da ya kira banki ya ce local government ɗina kaza ba ta da banki, ku je ku buɗe mini branch. Ai akwai local government suna biyan albashi, suna ayyuka. Me yasa gwamnonin nan ba su taba kiran bankuna su ce a je a buɗe musu branch a wannan ba a local government ɗinsu?
Sun yi, amma a wannan
A ina suka yi? Gaya mana.
Gwamnan jihar Yobe ya fito ya yi wannan maganar mana.
A'a, shi gwamnan jihar Yobe a ina ne ya gina banki?
O ya gina.
Ya yi kira ne da shi.
Ya yi kira ne.
Ya yi kira da wa?
Ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta
Da akwai wasu ƙauyuka da suke ƙarƙashin jiharsa suna buƙatar bankuna.
A lokacin da wannan maganar canza kuɗin ya taso ba? Kafin wannan maganar canza kuɗin ya taso nake magana ai.
Ba yi ba.
Ai su local government fa akwai kasafin da ake bata na kuɗi. A ina suke karɓan kuɗi? Suna gaya mana a government house ake karɓa ko a Central Bank na state capital suke karɓa? A ina, a wani banki suke karɓan kuɗin? Sai su fito su gaya mana local government da su ba su da bankuna. Misali ma, in ma ba su ce ma waɗannan conventional banks su je wurin ba, me yasa ba su ko microfinance ko community bank su yi a waɗannan local government wurin da za a riƙa kai kuɗi ana biyan albashi, ana cinikayya da ciniki da cinikayya? Sai yanzu kawai kawai don an kawo canza kuɗi shikenan sai su ce su ake yi zagon ƙasa, har ma suna zargin cewa wai wasu ne daga fadar shugaban ƙasa suke musu zagon ƙasa. Wa a fadar shugaban ƙasa da yake musu zagon ƙasa? Su fito fili kawai su ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne yake mana zagon ƙasa.
To.
Mu sani waye a fadar shugaban ƙasa. Duk wanda yake fadar shugaban ƙasa yanzu Muhammadu Buhari ya kai shi.
Sun ce lokacin yayi za su bayyana sunayensu.
Tatsuniya kenan, tunda cewa ya ce sai sun karɓi mulki, kuma Allah bai zai ba su mulkin ba saboda ba su da niyya mai kyau.
To mu ga dubi makalaman shi gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir Rufai, inda yake wata maganar dattijan arewa kaza da kaza, yayi ta wasu maganganu. Ba ka ganin cewar haka din duk wanda ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake?
Ai dattakun shi zai ƙare ne 29 watan Mayu, 29 ga wata dattakun shi zai ƙare.
Shi gwamna
Shi gwamna El-Rufa'i, tunda duk kurin shi ai shi gwamna ne, yana zuwa villa yana ganin shugaban kasa, ko a matsayinsu na gwamna yana fitowa yana magana a matsayinsu na gwamnoni. Ai abin da muke so Malam Nasiru El-Rufa'i yayi, ya fito ya yi zanga-zangan da suka yi na Goodluck a lokacin Occupy Nigeria. Sai su fito su yi wa Buhari irin wannan zanga-zanga, tunda a lokacin Goodluck subsidy kawai ya cire suka yi wannan, amma yanzu ga wahalar mai, ga subsidy. Kuma su gwamnonin, Malam Nasiru Rufa a cikin kalaman shi cewa ya ce sun ce a cire subsidy nan, so me ya kawo wahalar man fetur nan? Na farko kaga babu kishin ƙasa, babu kishin talaka a tare da shi, babu kishin al'umma a tare da shi.
Na farko kenan. Na biyu, malaman makaranta sun je yajin aiki, babu wanda bai sa baki ba. Ba mu ji gwamnoni sun sa baki ba. Majalisa babu irin kaiwa da kawa ba ta yi ba. Sarakuna ba irin wannan, har kwamiti aka nada aka ba ma sarakuna guda biyu a Najeriya, da Sarkin Musulmi da Oni of Ife, su shiga tsakanin ASUU da gwamnati. Ba mu ji gwamnoni ba. Na biyu kenan. Ƙungiyar kwadago ta yi yajin aiki akan albashinsu. Waɗannan gwamnonin nan har yanzu wannan minimum wage da aka ce a biya, har yanzu su gwamnonin nan ba su fara biyan wannan minimum wage ba. So menene dattakun Malam El-Rufa'i ko dattakun wani gwamnan APC da zai zo har ya rinka gaya ma ɗan Najeriya cewa wai saboda ɗan Najeriya yana wahala, saboda dai kuɗin zaɓen da za su je su zalunci talakawa, su karɓa a hannun ɗan takara, su karɓa a gan, su karɓa a can, su sayi ƙuri'a da su, su yi kama karya, shine babu, shine damuwansu. Mun gane su, ba wani shirin da burin da za su mana.
Mu kalli maganan gwamnan babban bankin Najeriya, inda yake cewa 'yan Najeriya su yi haƙuri su ci gaba da billahi, wannan abun ya kusa zuwa ƙarshe. Sannan kuma da karyewan farashin kayayyakin abinci, musamman a arewacin Najeriya, inda kusan kayayyaki da kayan dabbobi, shinkafa, masara, gero, wake, ga sun yi faɗuwa gwargwas a kasuwanni. Me za ka iya cewa kai?
Fatima, da fatan da kin siya. To Abdulwala, yana gani kai ba ka sayi rago.
Ina da niyya.
Yawa, to wannan ba wani abu ne illa yana tattare da ƙarancin kuɗi. Waɗannan masu kayan su ma suna buƙatar kuɗi da za su biya bukatansu. Wasu su kayan kawo musu ake, in sun sayar su biya, kuma idan baka sayar ba, ba za ka biya ba. So wani zai karya kayan shi don ya biya bukatan shi. Watakila yana da marar lafiya a gida, ko yana da wata buƙata, ko wani ya matsa mishi, sai ya karya kayan shi ya sayar. Wannan hali ne da muka tsinci kanmu, hali ne da kowane ɗan Najeriya ya tsinci kanshi, don an ce biyan buƙata ya fi dogon buri. Yawwa, don ko ma na yi wannan biyan bukatan, na je sayan gas, network ɗinsu ba su da network, POS ɗinsu, POS na waje shi ma bai da cash. Na nemi wannan, suka ce sai na yi transfer. Transfer ma suka zo bankin Union Bank, network ɗin shi ya ɗauke. Ya suke ce musu, duk waɗannan bankunan ba su da network ranar Juma'a. Wannan halin da muka shiga kanmu kenan. Dole ne na biya kamar yadda ka faɗa, percentage ɗin kuɗin wanda yana gani ya kai kashi 20 a kuɗin gas ɗin don in biya bukatata.
Subhanallah.
Kuma duk da haka sai da na kai in fact sai da yamma ne ma aka yi confirming kuɗi na, sai washe gari ne na je na karɓo gas ɗin. So wannan kasuwar biyan buƙata ne. Shi gwamnan babban banki na ganin shi ma ya shiga halin kakani kayi, saboda yadda abin ya zama ya ɗauki wani sabon salo. Sabon salo shine ba mu san cewa ko ita gwamnan babban banki dama ba ta da wannan kuɗin, sababbin kuɗin a ajiye kafin ta ce a mai da kuɗi ba. Kuma waɗannan bankunan yana kuma babu wani tsari da aka yi ma waɗannan bankunan na karɓan kuɗin ko na wannan ɗin.
Amma ba wai an ce babu sababbin kuɗin ba ne, wanda akwai wani faifan bidiyo da ya fita wanda aka kama bankuna da yawa wanda suke ɓoye kuɗaɗen, ba sa fitar da shi, suna bawa jama'a, wanda kawai suna fita suna kaiwa manyan ƙasan nan ne, suna cinikin su kawai suna siyarwa.
Eh, wato sahihancin wannan bidiyon yana da mahimmanci sosai, don ba a faɗi wadda banki ba ne, ba a san su wane ne ba, don babu fuskokinsu a cikin wannan ɗin.
Kuma ba bayyana garin da abin ya faru ba.
Ya ba bayyana kuma garin da abin da ya faru ba. Saboda haka sahihanci shi yana da ayat tambaya.
Amma gaskiyar magana shine su ma bankunan suna da kwastomomi, suna da manya-manyan kwastomomi, suna da ƙananan kwastomomi. Kowa da yadda yake ma'amala shi da bankin shi, ya kasuwancinka da wannan ɗinka. Yanzu misali kaga akwai wadda suke cewa akwai waɗanda suke buga waya a kawo musu kuɗin. So ko lokacin da kuɗin da ba a canza kuɗin ba, dama su wayan suke bugawa a kai musu kuɗin. Dangantaka su da alaƙa su da bankin kenan. Ba wai na ce ya zama daidai ko ya zama wannan ba, amma alaƙar ka da banki kenan. Tunda in kai kuɗin ka ne, akwai yadda kake so ka yi mu'amala da kuɗin ka.
Da kuɗin.
Kuma wannan kuɗin gwamnan babban banki ya ɗora musu charges.
To amma ta yaya ake ganin cewar
adadin kuɗin da ya wuce 500,000 ko 20,000 a POS ko a kanta, akwai charges da ake cirewa. To su za su iya su biya charges ɗin, su masu arziki. To talaka ne ba zai iya biya ba. Ban san ko Abdul Fatah za ka iya ka biya ko Fati ce za ka biya ma. Ka san an ba da kuɗin ƙwallo ba.
Yawwa, a lallai ciniki ya faɗa, ciniki ya faɗa lallai, zuwa umra da aikin haji a sama.
Sosai kuwa.
Eh, to lallai ba ga wannan mulaka jihar Jigawa, inda muka gwamna Muhammad Badaru Abubakar ya amince da naɗin Muhammad Hamid a matsayin sabon sarkin Dutse, wanda ya gaji Nuhu Muhammad Sunusi, wanda ya rasu a wani asibiti da ke nan birnin tarayya Abuja a makon jiya, inda aka rawaito masu ruwa tsaki waziri wato zaɓen sarakunan Dutse sun zaɓi sabon sarkin baki ɗaya a cikin 'ya'yan wato a cikin takara uku da ke neman wannan kujerar ta sarauta. Me za ka iya cewa haka?
To alhamdulillahi, Allah ya ji kan shi sarkin Dutse da ya rasu, Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi. Kuma dama duk sarki so yake, duk mutum ko dan adam, duk musulmi so yake bayan shi ta yi kyau. Wannan ya nuna cewa shi bayan shi ta yi kyau, tunda duka masu zaɓe ne suka zaɓi shi sabon sarki. Kuma ina gani a matsayin shi na ɗan iya ko ɗan iyan Dutse, yana da gogewa da ilimi da cuɗanya da mutane. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka zaɓe shi. Kuma muna taya shi murna, kuma muna ba shi goyon baya, don nima ɗan jihar Jigawa ne. Muna ba shi goyon baya, Allah ya ba shi ikon gudanar da wannan masarauta a cikin ilimi da basira da cuɗanya da mutane, da ɗaukan mutane da talakawa da masu kuɗi da daraja. Sa'annan su kasance masu kishin al'umma. Duk yadda gwamnati take, su nemi wata hanya mafi sauƙi da za su iya su yi ma gwamnati magana ko ta yaya ne, saboda jama'a, saboda talakawa, saboda zaman lafiya a ƙasarsu. Don waɗansu gwamnonin dole sai ka yi da hikima. Yanzu kana da gwamna kamar Malam Nasiru El-Rufa'i, kana sarki a jihar Kaduna, kaga sai ka yi da hikima, sai ka yi da hikima. Kana da gwamna irin Ganduje a jihar ka, Fatima, ina gani ko da yake dama da Zazzaga da Kanawa abin duka.
Lalle dan juma ne dan juma.
Dan juma ne da dan juma.
A'a, babu ɗaya.
Babu ɗaya.
Hanyar jirgi daban, ta mota daban.
To ai Zaria ce city ai.
Lallai kan city.
Ku
To a gurguje bari mu kalli labari guda ɗaya, wanda kuma da shi zamu je, daga shi zamu je hutun rabin lokaci, inda wasu suka fito suke bayyana cewar hakika an yaudari shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda gwamnan Efe da yaudara Buhari da kuma ya raina masa wayo, in ji Adam Oshiomhole, inda ya bayyana cewa Adam Oshiomhole ya caccaki gwamnan babban bankin Najeriya bisa sauya fasalin takardun naira. Tsohon gwamnan jihar Edo ya ce gwamnan CBN wani kaidi ya shirya na hana yin zaɓen shekarar 2023.
Alhamdulillah, wato kasan duk abin da ya je sai ya dawo.
Tofa.
Duk abin da kai wallahi sai ya dawo maka. Adam Oshiomhole nan tun yana shugaban ƙungiyar ƙwadago.
Babu irin zanga-zangar da bai yi ba, babu irin tawilin da bai yi ma gwamnati ba, babu irin abin da bai yi ba, har Allah ya zo ya ba su gwamnati. Kuma akan abin da Adam Oshiomhole ya zama gwamna da zaɓin shi da aka yi is one man one vote, mutum ɗaya ƙuri'a ɗaya. Yau a ina wannan maganar tashi take? Su samu kuɗin da za su je su sayi ƙuri'a. Sa'an nan me yasa su ba za su bi dokokin Najeriya ba, suke so dole sai an karkata dokan Najeriya da ƙarfi don biyan bukatarsu? Me yasa su 'yan jam'iyyar APC da ɗan takarar shugaban ƙasarsu, me yasa suke son sai an karkata akalan manufofin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don biyan bukatunsu? Duk lokacin da manufan Muhammadu Buhari ya taɓa su, sai kaji su sun fito sun yi magana. Shi ko su kuma 'yan Najeriya suna ganin kamar, ko kuma 'yan jam'iyyar APC, don 'yan Najeriya sun waye. A kasan jam'iyyar APC akwai waɗanda su dama haka take, a makafince suke tafi suke bin gwamnatin. So su dama, shi dama ɗan Najeriya jira yake, kallo yake. Dan akwai lokaci, akwai wa'adi. So su waɗannan ni na kasa in gane musu su duk abin da suke cewa. Misali kamar ɗan takarar shugaban ƙasan jam'iyyar APC, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, cewa yake ana sabotaging ɗin shi. Gwamna Nasiru Malam El Rufa'i ya fito ya ce ana sabotaging ɗinsu, ana wannan ɗinsu daga cikin fadar gwamnati. Mu yanzu nan abin da mu za mu gaya ma 'yan Najeriya shine, jama'an Najeriya, 'yan Najeriya, waɗannan 'yan jam'iyyar APC da ɗan takarar shugaban ƙasarsu da gwamnoninsu fata kansu suke yi, kansu suke yi mafa, ba kishin 'yan Najeriya suke ba, ba wahalar ku ba suke faɗa ba fa, a'a, biyan bukatarsu suke nema a yi, a juya waɗannan dokokin don su biya bukatarsu. Me yasa yadda ɗan Najeriya ya yi haƙuri ya biya, ya jira har a gama zaɓen, me yasa su ba za su yi haƙurin har a gama zaɓen ba? Sa'an nan su fa da su da 'ya'yansu da jikokinsu da tattaɓa kunnensu ma fa babu wanda yake zuwa layin ATM, babu wanda yake zuwa banki ya je ya karɓi kuɗi. So me Adam Oshiomhole yake gaya mana? Mutum ne da aka bashi a jihar Edo, ba mu ga abin da ya yi ba a matsayin shi na gwamna. An bashi jam'iyyar APC ya riƙe, ya aka yi? Korar shi aka yi. Yau gashi nan a tutar babu. Me zai zo ya gaya wa mutane idan wannan ƙuduri na gwamnati zai kawo cikas? Ba mu ji hukumar zaɓe ta fito ta ce za mu samu matsalan kuɗi ko kuma matsalan har gudanar da harkokin zaɓe saboda canza kuɗin nan ba. Ba mu ji ba. Ko ba haka ba? Ba mu ji jami'an tsaro sun ce harkar canza kuɗin nan zai durkusar da ayyukansu ba. Ba mu ji ba. Ba mu ji gwamnati ta ce wannan ayyukan za su, wannan manufa za ta gudanar, za ta durkusar da ayyukansu ba. Ba mu ji ba. Gwamnan Kaduna, Malam Nasiru Rufai, ba mu ji ya ce zai wannan abin ya durkusar da harkokin gwamnatin jihar Kaduna ba. Ba mu ji shi ba. Ba mu ji Tinubu ya ce wannan abu zai taɓa kasuwancin da zamantakewan 'yan Najeriya ba. A cewa yake zagon ƙasa ne ake mishi saboda kar ya zama shugaban ƙasa. Wannan ba son zuciya ba?
Na'am, amma ka duba gundarin shi maganan, akwai alaman gaskiya cikin zargin da yake wa na gwamnan babban banki din.
Wa babu.
Wannan
Shi Adam Oshiomhole na son zuciyar shi ya faɗa. Dukkan su na gaya maka son zuciyarsu suke faɗa. Da zarar ka danganta wannan ƙuduri da zaɓe, to dama kai ba zaɓen ba ɗan Najeriya ne a gaban ka ba, ba wahalar 'yan Najeriya ne a gaban ka ba, maganar kanka kake, yadda za ka samu kuɗin ka je ka sayi ƙuri'a, ku yi murɗa murɗar ku, ku dawo gwamnati. To Buhari babu ruwan shi, ya fitar da hannun shi. Kuma maganar Muhammadu Buhari a maganar Najeriya ta riga ta ƙare. Kwana 22, kwana 20, 18 ne ko 19 ne yanzu kam ya rage a zaɓi sabon shugaban ƙasa. 29 ga watan Mayu zai yi handing over. Me kake so Muhammadu Buhari ya ma da ya wuce wannan?
Ya riga ya kawo gaba. Tsallaka ruwan kawai zai sauka daga kwale-kwalen kawai zai ya tsallaka ya tafi abun shi, sai wani sabon shugaba. So me suke sauri a cikin shi? Su wane ne a cikin fadar gwamnati su fito su ce Muhammadu Buhari yana musu zagon ƙasa direct, sai mu sani, ko ba haka ba? Kuma Muhammadu Buhari nan, duk da suke cewa baya musu campaign, baya musu wannan, Muhammadu Buhari 'yan Najeriya yake yi adalci idan ya je campaign ɗinsu. Mun ji shi a Nasarawa State, mun ji shi a Rivers State, mun ji shi a Adamawa State, mun ji shi a wurare da yawa. An zarge shi cewa baya goyon bayan Tinubu, ya fito ya ce ina tare da Tinubu, ina goyon bayan shi, mutumina ne da muka yi harkar siyasa da shi sama da shekara 20, ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
Amma bai fito ya ce ku zaɓi Tinubu ba. A Adamawa ce, a wannan cewa ya ce ku zaɓi abin da kuke so a Yobe.
Haka ya faɗa.
Ko ba haka ba? A Adamawa ya ce ga su.
Wannan kashi da gasu.
Cewa ya ce ga su. Ya rage gare ku 'yan Najeriya, ɗayan mutanen Adamawa. So wannan ita ce gaskiyar magana. So babu wani zagon ƙasa da Muhammadu Buhari zai musu. Muhammadu Buhari zai zo ya ce a zaɓi
PDP ko NNPP ko Labour ne.
Ko Labour ne? Ai shi shugaban ƙasar Najeriya ne, duk da akan a cikin tutar jam'iyya ya zo, amma idan gaskiya ta zo a faɗe ta, ko ba haka ba? So me Tinubu yake so Buhari ya mishi? Shi ya je ya kwanta a Ingila, Buhari ya je ya rinka kashe kanshi kamar yadda Obasanjo ya yi, yana yi ma Yar'adua a yaƙin neman zaɓe? Ba zai yiwu ba. Muhammadu Buhari mutum ne da shi ba ruwan shi, shi ma zaɓen shi ba kuɗi ya bayar ba. Zaɓin shi, in fact, 'yan Najeriya ne ma suka ba shi kuɗi. So saboda haka shi ma Tinubu idan yana da wannan hikima ya ce 'yan Najeriya ya buɗe asusu, 'yan Najeriya duk wanda yake son shi ya sa mishi kuɗi ya zaɓe shi. Wannan mun gani Peter Obi ya fito, Atiku sun fito sun ce 'yan Najeriya ku yi haƙuri, kada a tada hankali akan wannan, a je a yi canjin kuɗin nan har a gama zaɓe. Idan duk wanda ya ci zaɓe a cikinsu, su sun san abin da za su yi. Amma abin da muka ga jam'iyyar APC ta yi shine ta ɗaukan kuɗaɗe, transfer ma take yi wa mutane, a je a haɗo ƙungiyoyi su zo su rinka yin zanga-zanga. A cikin kalaman El Rufa'i cewa ya ce fa a ƙasar za ta rikice, there will be a chaos.
Na'am.
So kaga mutane ne ba masu son zaman lafiya ba. So ya kamata jami'an tsaro su kula da Malam Nasiru El Rufa'i sosai, su kula da 'yan takarar jam'iyyar AP shugaban kasan, ɗan takarar jam'iyyar shugaban ƙasa na APC, su kula da su, jami'an tsaro su sa ido a kansu. Ina ba da shawara ma ranar idan zaɓen ya kusa ya kamata a kange su, ko kuma a ranar zaɓe su je su kaɗa ƙuri'a su koma gidansu su zauna. In ba haka ba, Allah kaɗai ya san abin da za su, tun da yanzu suka fara fito da irin manufofinsu da ba su da wannan.
To ranka da lokaci bari mu je mu dan numfasa.
Kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu. Yanzu kan lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar wanda ta danganci labarai da kuma sharhin da aka yi. A dakace mu, idan muka da za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Ploti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da kaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar demokradiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya.
Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Yanzu kan lokacin naku ne wanda za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar a cikin shirin. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wani haka yake, masu kallon, barkamu da dawowa. Ga lambar wayan nan aka akwatin talabijin ɗin ku, tare da fatan za ku bugo ba tare da wato magana da ya shafi siyasa zalla ba, tunda kun san cewa muna da shiri na siyasa wato kai tsaye, tare da fatan za a ke takaita kuma ake rage sata akwatin talabijin. A yanzu ga lambar wayan nan aka akwatin talabijin ɗin ku. Na assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah Hassan, barkanku da safiya da kai da Fatima da Bako. Kamis Hussein Adam ne daga Lagos.
To barka dai mutanen jihar Lagos, ina gudumar ka a cikin abin da muka tattauna?
To madalla Abdul Fatah, ba kai tsaye zan ɗauki ɓangaren kuɗi kamar yadda ni dama shine abin da ya fi ɓata min rai a duk waɗannan lokutan.
Subhanallah.
Abdul Fatah, anya da gaske mutanen nan ba yaudaran mu suke ba? Anya ba fira kawai suke yi da mu ba, da ba su shirya kawo masu ƙarshen matsalar nan ba kuwa?
Me ya ka gani, me yasa ka faɗa haka?
To a kullum a nan jihar Lagos ni duk wanda na fita in dai ɓangaren kuɗi ne, to akwai abun abu da nake gani. Ba kuma abu mai daɗi ba, abun haushi.
Kamar me da me?
Yanzu ba wai maganar kuɗin nan da kake gani akwai su. Iya kuɗin da ya kamata a ce an sakar wa al'umma akwai su. To amma matsalar kawai suna hannun wasu mutane ne kaɗan. Yanzu ko jiya na je zan cire kuɗi ₦15,000 a nan fa Lagos. To aka ce kowane ₦1,000 idan ina so ₦200.
₦200?
₦200 per 1,000.
A POS kenan ko a banki?
15,000 zan biya ₦3,000 kenan.
A POS kenan ko wajen POS?
A POS ba, yawa a POS.
Kuɗin amma sababbi za su baka ko tsofaffi?
Da kake ganin kamar za ka samu.
Eh.
To ƙarshe dai na haƙura da cire kuɗin, amma ni na ga kuɗin ga sunan fiye da kuɗin akwai su a ƙasa sosai, sabbi ₦200 ne, ₦500, ₦1,000, kuɗin ga sunan akwai. Sai dai ba za a kan wa al'umma ba.
Sababbi? To fa.
An ce in kana so sai ka biya ₦100. Sannan kuma banki kullum yaudaran mu yake, yana cewa akwai jami'an da suke kama irin waɗannan mutane da suke gallaza mutane. Ban taɓa ganin ko ɗaya ba, kuma ban taɓa ganin wani wanda ya ce ya ga wani ba.
Subhana.
Sannan wannan abu ba a ɓoye ne ake yi ba, Abdulfata, ana yi ne akan tituna direct ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba. In kana so za a ce gashi kuɗi ne, amma 200 akan kowane ₦1,000. Sannan a wannan wurin da nake gani, mutane da yawa za ka ji a ko'ina ana yawan faɗa wannan wanda ake faɗa, ba inda aka taɓa ganin jami'an da wannan bankin yake tura ko kuma suke ɗaukan action akan irin waɗannan abubuwan. Amma duk kullum ka kunna talabijin za ka ji sabon labari da wajensu cewa ana ƙoƙari, ga shugaban ƙasa ma ya ce wai a bashi kwana 7. To ko shekara 7 aka bashi a haka, gaskiya ba za a ga canji ba.
To muna godiya.
Wannan
Na gode, Abdul Fatah.
Muna godiya jihar Lagos. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Kana magana da Suleiman Adebayo, mazaunin Dole. Malam Abdul Fatah, yana maka fatan alkhairi da kai da babban bako. Allah kuma ya kara mana ire-iren su masu ƙauna ƙasar nan da ci gaban ƙasar nan.
To amin, muna godiya Suleiman Adebayo.
Kuma labarin da hankali na, wato labarin nan da baki shugaban kasa Muhammadu Buhari ce Allah wadai da harin da aka kai a jihar Katsina. To abu na farko kuma muna Allah wadai da wannan Allah kuma wadai da Allah wadai da ya yi mana. Kamar da shugabanni ba ya ce mana Allah wadai. Ya ba mu shugabanni waɗanda za su yin Allah wadai da masu yin Allah wadai, waɗanda ake ba aiki wani irin aiki in ba su yi ba a hukunta su, ba a ɗaukar mataki a kansu. Waɗanda an daidai a yi ma Allah wadai, ba mu ya mana Allah wadai ba mun zaɓi wannan gwamnati ba idan ta ce mana wannan Allah wadai. Sannan abu na uku, duk wanda yake kwatanta cewa to gwamnatin nan akwai tausasawa a tsakaninta da talaka, duk talakan da yake da tunanin nan, a zahirin gaskiya ya cire wannan tunani. Wannan gwamnati ba da gaske take yi ba a yaki da 'yan ta'addan nan, domin babu wani abu da za a cewa gwamnatin nan ya fi karfinta wanda in tana so ta da suka yi wannan harkar kuɗi ran da suka sa rana nan suka yi. To kaga a ce wannan ta'addanci ya yi ƙarfin su ba magana gaskiya ba ce, amma ba su da niyyar in suna da niyyar yi da an kawo ƙarshen matsalolin nan. Don haka muna roƙon Allah ya ba mu shugabanni na gari. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu shugabanni waɗanda ba kullum su yi ta mana Allah wade ba, sai dai su ɗauki matakin ai mana ba daidai ba. Mu shugabannin da muke nema kenan. Allah ubangiji ya kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Wa'annan bayan Allah, Allah ka ji kansu, Allah ya gafarta musu. Kuma tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mu.
To muna godiya Suleiman Adebayo daga Durmi. To assalamu alaikum, barka da Zaria City. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul Fattah Hassan, kai da bakan wannan barka da safiya.
To barkanka dai.
Dan kishin kasa, jajirtacce, dan gwagwarmaya, mai san kasa ta tabbata akan inganci, mai kishi na gaskiya, Alhaji Habibu Gajo ba zazzage daga birnin Zaria, ina maka barka da safiya.
Da shi ɗin ma ba zazzage ne?
Daga Zaria City. Daga Zaria City.
To Zaria na dai sun fara kallon dangi.
Kwarai kuwa. To, Abdul Fattah.
Na.
Abdul Fattah.
Muna tare da kai.
Ba wani city duk duniya sai Zaria. Zaria kaɗai take ansa city. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa.
To Fatima, kin ji.
In ba ka wani ya ce garin sa city ne, wani daga ko wata daga Kano ko wani daga Kano, to ba yi da city, ni kaɗai nake da city.
Na'am.
Yawa.
Fatima ta ce wai daga birnin Kano.
Na?
Fatima ta ce wai daga birnin Kano. Ina Kano ta zama city?
A'a, ina, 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 ina. To a gurguje kai tsaye, suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Abdul Fattah Hassan, barin kalla abun kunya, abun kunya, abun kaico, abun jin zafi da gwamna na Malam Nasiru ya yi, don ya matsayina na jihar Kaduna da na fito daga birnin Zaria, na ji kunya, na yi kaico, na yi Allah wadai da irin maganar Malam Nasiru El Rufa'i, saboda ya gwada ba mai kishin talaka ba ne. Dama haka muka san shi, dama 'yan kasuwan buƙata ne, 'yan ina da mulki ne, mulki ya kawo su kuma sun samu, to a ci daɗi lafiya. Abdul Fattah, da Nasir El Rufa'i mai kishin talaka ne, da aka rufe mana boda me yake? Da aka tsara mana kuɗin mai me yake? Sai yanzu ne zai Nasir El Rufa'i zai ce wai talaka.
Kangi, talaka na cikin wahala. Sai yanzu suka san wannan da shi da mukarraban shi. Saboda haka me sani ɗan Najeriya irina irina, yanzu mun waye, ba wani wanda ya isa saka mu a cikin duhu. Rana kawai muke jira mu yanke wa'innan gwamnonin da shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari, dan takarar shi Bola Ahmed Tinubu hukunci mummuna mu kai su kasa. El Rufa'i da ma yana da fahimta ko dabara ko wayo, da sai ya magana kawai sauran, daga baya sai ya zo ya magana abin da yake so. Amma ka ce an saka talaka a cikin kangi, kuma ka ce ana mai Bola Ahmed Tinubu ne zagon kasa, ka ga ya zama ba dan talakan yake yi ba, yana yi ne dan Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban kasa, a samu abin da za a samu da irin shi irin shi. Saboda haka ɗan Najeriya, jira kawai muke yi. Shugaban kasa Buhari ya kasa, ya gaza. APC ta yaudari ɗan Najeriya, ta ha'inci ɗan Najeriya. Duk alƙawarkan da suka ɗauka sun kasa. Yanzu ka duba abin da ya faru a Katsina, maza magidanta zarata masu kishin kasa don su ga kasa ta tabbata, mutum wurin 100 aka kashe. Ya zo ina gwamnatin tarayya take? Ina jami'an tsaro suke? Yau wa'innan matan sun zama zawarawa, ƴaƴan sun zama marayu. Ina kira gwamnatin jihar Katsina da gwamnatin Najeriya ta kama iyalan wa'innan bayan Allah ɗauki, saboda wurin tabbatar da kishin ƙasa ne suka rasa rayukansu. Ina addu'a Allah ya gafarta musu abinda suka ɗauki ragaman gani, Allah ya dube su, ya kyautata makwancinsu. Wannan ƙasa namu, Allah ya bamu shugaban ƙasa mai tausayin mu wanda muke mai kyakkyawan zato, Alhaji Atiku Abubakar. Lokaci kawai muke jira, Allah ya tabbatar da Atiku ya zama shugaban ƙasa. Da fata Allah ya mai da bako gida lafiya. Awal Abasa faɗa daga birnin Zaria, na gode da tashi lafiya.
To muna godiya Awal Abbas a faɗaɗa. Na assalamu alaikum. To gashi mun rasa wannan kira saboda wato tangarɗa irin na sadarwa. Tare fatan za ku kira mu ga dai lambar waya na akwatin talabijin ɗinku, duk da ma dai bamu da lokaci sosai da ya rage mana. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Abdul Fattah da Malama Fatima da babban bako Alhaji Abubakar Gaji, wani muku barka da safiya.
To barkan ka.
Mai magana Alhaji Abubakar ta Hausa na jihar Kano Gora.
To barka dai.
Abdul Fattah, zan fara da maganar El Rufai. Ko kuma in ce da gwamnonin APC. Gwamnonin APC sun nuna mana abin da suka iya ko kuma abin da ya kawo su a mulki shine suke gabatarwa. Saboda sun nuna mana ba al'umma ke gaban su ba. Da yau al'umma na gaban gwamnonin APC, na ganin kamar a ce gwamna yanzu kusan ko 20 da sun iya taruwa akan matsalar da dame su na cin zaɓen Tinubu. Amma a yayin da jiha guda biyar ko kuma shida suke cikin matsalar tsaro shekara 7, amma gwamnonin nan ba su tattauna, gwamnan biyar su iya tattaunawa akan matsalar suna neman irin kashin da ake muna. Amma sun ga abin da shugaban ƙasa yi na an zubar da jam'iyya, to bari su dawo su ga shi ma jam'iyya za su dawo don saboda su zaɓe. Kaga sun nuna mana ba al'umma ke gaban su ba. To waɗanda gwamnoni kamar
To Abubakar ɗan Hausa, gashi mun rasa wato kiranka, ga kuma kiran. Na assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To barka dai.
Abdul Fatah, barka da asuba, babban bako Hajiya Fatima, barkan ku da asuba.
To barka ka dai.
Da farko ina son ce Hajiya Fatima, Abdul Fatah ya samu matsala, ya sha shayi ya manta kularsa.
Gaskiya. Ni ma na faɗa.
Ina hana shan shayin nan, amma gashi nan ya sha to ba kula.
Shi ne ai.
To ka gani. To mu dai muna makwabtaka da City, Zaria City, ka dai ji.
Lallai.
To Usman ne yake kira daga Kano.
To barka dai.
Yau ne ina tare da babban bako, ni ma zan dan taba jam'iyya ta yau.
To.
Ina bayan Honorable Habibu Gaji yau.
Na'am.
Magana ta gaskiya, tafiyar nan da ake yi akwai gyara a cikinta. Domin duk wanda ya kalli taron da APC ta yi a Nasarawa, abin nan zai nuna cewa talakawa sun kai iya wuya da jam'iyyar nan. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ina wajen, Abdullahi Adamu damun jihar ce, Tinubu ina wajen,
Wanda Tinubu duk sa rawarsa da aka sa rawar jagaba ban ga ya taka rawa a wajen nan ba saboda ɓacin rai. Magana ta gaskiya, talaka sun zo wuya da harkar nan, kuma shugabannin, magana ta gaskiya, ba su mana adalci a canjin kuɗin nan ba. Magana ta gaskiya, shugabannin ba su mana adalci ba. Inda shugabanci ake dan al'umma, magana ta gaskiya, ya kamata shugabannin mu su zo daƙile matsalar nan da muke ciki. Ba ta yiwuwa zaɓe ya kusa, al'ummar ƙasa ma yanzu ba ta zaɓe suke ba. Bala'in da yake gaban su, zaɓen ma gaba ɗaya fita daga ransu, ba sa ma tunanin zaɓen yanzu al'ummar ƙasa, saboda bala'in da kake ciki ya fi tunanin zaɓen. Saboda haka yanzu abin da muke kira da talakawa, zaɓi ya rage nasu. In har talaka ya sake ɗaukar hannunsa idan gwala a wurin da bai dace ba, to magana ta gaskiya, mu talaka da kyautu mu zo mu sake kuka da shugabanni ba. Ya kamata mu jinjina shugabannin nan, mu ɗauki wanda muke ganin haƙiƙa zai kai mu gaci. Kada talaka ya zo ki sake zaɓe, ya zo ya sake wa al'ummar ƙasa kuka. Magana ta gaskiya, ba za mu tausaya wa kanmu ba, kuma za mu sake cewa Allah shi ƙara in dai har talaka ya sake zaɓen shugaban da bai dace ba. Wallahi abin da zai ba ku mamaki, Abdul Fata, yau na tashi ya kuɗin makaranta da zan ba yara babu, saboda sai transfer ko ba da baki transfer. Na kawo ba ni da mai, na zo gidan man da nake dan samu isha ma in transfer, Allah za suka ce su sun daina karɓar transfer sai cash. Wallahi aka da mota ta a yanzu in ta tsaya duk inda ta tsaya, wallahi ba zan mamaki ba, saboda ba ma kuma an hana ni in transfer a bani ma. Kuma akwai wani wanda yake gaya mun, nake cewa ya magana banki, ya ce wallahi yau ya je ya bi layi a banki, shine na 330, ƙarfe 6 ije shine na 330. To kaga magana ma ka je banki bata taso ba.
To a ga tumbin giwa.
Mu kaddara, mu ci gaba da addu'a. Shugabanninmu, magana ta gaskiya, ya kamata su fito su tsaye da harkar nan in dai har suna son talaka ije ya saboda Muhammadu Buhari da bakin sa ya faɗa, ya ce zai fidda talaka miliyan 100 daga cikin talauci. To wallahi tallahi a yanzu ina gaya maka ya jefa mutum miliyan 100 a cikin talauci, bai sani ba isa. Kamar yadda ka faɗa kuma kace kayayyaki sun faɗi wanwar a kasuwa, kayan talaka ne faɗi a fata. Ka je ka tambayi siminti ya sauka, ka tambayi taliya ta sauka, ka tambayi sukari ya sauka, duk ciki babu da ya sauka.
Ko
Amma yau wake ya faɗi, yau dawa ta faɗi, yau masara ta faɗi, yau gero ya faɗi, saboda kayan talaka ne. So talaka ta rage tasa. In talaka ya sake komawa gidan jiya, to dariya ce tamu, wallahi tallahi mu maka dariya. Da wannan nake ba babban bakon fatan Allah isa jam'iyyarsa ta zo ta ceto mu daga cikin halin da muke ciki. In kuma ba ce mana ba, to wannan ga masa mu ma za mu zo mu caccaka a kansa.
To muna godiya a honorable. Da wannan kira din zamu zama shine kiran mu na ƙarshe. Muna da minti 1 da ya rage mana, ba mu san wani tsokaci za ka iya yi a minti 1 da ya rage ba.
To alhamdulillah dai an ji daga bakin 'yan Najeriya, kowa ya ji. Mutanen nan dama ba su zo da niyyar alheri ba, sun zo da fushi da baƙin ciki da hasada da damuwa da korafe-korafe da wannan duk sun yaudari talakawa, sun hau kan mulki. Maganan shi gwamnan babban banki, ya kamata ya gyara wannan tsarin. Tsarin shine a wadata kuɗin nan ko ɗanya yake a ɗan ƙara su. Kuma wannan charges da suka sa, idan ka cire abin da ya wuce ₦20,000 za a caje ka a banki. So ɗan POS dole zai cire abin da ya fi ₦20,000. In kamfani ne akwai 10%, akwai 5%. So idan ka duba su ma idan suka ɗora percentage ɗinsu, shine abin da yau talaka ke kuka a kan shi. Ya kamata a duba wannan ɗin, ya kamata a zare shi. Sa'annan Malam Usman, duk abin da muke ta faɗa yau da gobe tun da aka fara wannan gwamnatin Muhammadu Buhari, abin da muke faɗa yau, inda 'yan Najeriya suna fitowa suna faɗa da an gyara. Amma an bar su ana ta zuga su, ana ta wannan ɗinsu, ana ta ɗaga su, ana ta yabon su, ko da daɗi ko ba daɗi. Ta ɓata shekara 7 ko shekara 6 tana zargin PDP, PDP ce kaza, PDP ta ɓata Najeriya, PDP ta yi kaza, PDP ta yi kaza. Yau ga su ma sun zo sun zama abin, sun yi abin da ma PDP ba ta ma isa ta yi ba.
Ta gwada yin biyu ba bata isa ba, saboda tana tausayin talaka, saboda tana tare da talakawa. Amma kaga su da yake yan jari hujja ne, yan kasuwar buƙata ne, kamar yadda Malam Usman ya faɗa, kaga ba su damu da mu ba, maganar kansu suke. Kuma irin su Adam Oshiomhole, irin su Malam Nasiru El-Rufai da gwamnonin APC, su yi haƙuri, za a yi zaɓe. Shi Bola Tinubu in neman shugabancin Najeriya yake tsakani da Allah, zuciya ɗaya, Allah ya ba shi, wannan ba abun damuwa ba ne. Amma idan biyan bukatan kanshi ne, shi kanshi kawai yake so ya zama shugaban ƙasa, ko don yana da wata manufa ko wata ajanda, to Allah ya hana shi.
To muna godiya. To Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda shirin namu ya kasance na sharhin jaridu wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan Amar da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu Honorable Habib Muhammad Gajo, dan kasuwa kuma dan siyasa mai shiri da fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Da haka nake mana fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan za mu cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.